To, masha Allah, masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'un Kanawan Daba, Universal Baby Nice, gida gida, Asma'un Sako, Asma'un Lungu, haske maganin duhu. Kuma kamar yadda aka sani, gashi Allah ya kani yau dai bamu dan yi zagaye ba saboda mun gaji. Na ga kin fara gajiya ne. Kin san ni na gajiya da shige da fice. Ke tunda na ga kin gaji nace to yau mu gangaro, tunda mun ci mun koshi bari mu dora. A shirin da ya gabata mun ji inda ake magana zancen suyan nama ko? Masu sauraro, wannan shine karo na shida. Mun ji inda ya ce ki ɗauki kaza, in kika ce kaza sai ce kaza. An yi magana za a suyan nama ko? Ya ce a soya shi da wannan ɗinsa da mansa ko, tunda an daɗe yana kwakwada. Kin ga alamun yayi kitse kenan. To wai me ya ci gaba da faruwa daga nan?
To, assalamu alaikum. To daga nan sai na ce to shikenan. Sai ce ke ni bai zuwa da lokacin wani surutan naki. Tunda na ga ke burin ki yarinya na har ta girma ta zo da samo mu muna ta wannan shirman. Sai ya ce na tafi. Sai ta ce to shikenan, sai ya tafi. Daga nan sai yan uwana, sai fatalar ta sai ta ƙara zuwa. Sai ta ce duk abin da kuke yi kar ki kuskura yan uwanki su zo ki gaya musu. Ki saki ranki, komai komai a yi, tunda kin ga ba ma wani taro za a yi yawa ba. To ki bari a yi komai, ki saki ranki a tafi, kar a gane cewar kina da damuwa. Ta ce magi da gishiri kuma ke kanki kin san wannan dabba ta yi mai. Magi da gishirin da za a soya hanji kuma ba rasa shi za a yi ba. Ko a kuɗin cefanen da ya baki ne yanzu za a samu. Sai na ce to shikenan. Muna haka ku sai ga su ta gama gyara min gida da wata ƙawata ta zo a anguwan. To sai sun gama gyara ɗakin. Sai kuka ga yan uwana sun zo. Haka dai sai aka zauna ana ta hira ana gaggaisawa. To sai ɗaya a cikin yan uwan nawa sai ta ce ni wai ina kayan barkan da yan gidan nan suka kawo? Na ga iya namu ne kawai a sub ɗin naki da na gyara. Ban ga na gidan ba. Na ce yana hanya bai iso ba ne. Sai ta ce to ina yan uwansa na ƙauye, na ga basu zo ba, ko suna hanya? Na ce su ma suna hanya, su za su zo da shi. Sai suka ce aka ki haɗa kayan barka a birni sai a ƙauye za a haɗo. Na ce sai sun zo za su haɗa. Sai suka ce to ai kuma tunda shi ɗaya ne ɗansa a garin nan, kamata yi a ce tun jiya za su zo, ba wai sai yau su taho ba. Wanda ce to sun ce ya ce dai za su zo, suna nan a hanya. Har aka yi azahar, har aka ɗora wa yara girki da wayanda ba su azumi suka ci, har aka gama girki, har aka gama soya hanji. Ana jira dangin miji su zo a raba. Ba su zo ba sai iya fattalan nan da baya da makota. Sai suka kira da su suka ce wance ya aka yi wai wani irin suna ne? Me ya samu dangin naku da dubu su zo ba? Sai ta ce wallahi ita ma bata sani ba. Amma dai sai suka ce ko ba su san da haihuwa ba ne? Suka ce sun sani, ai duk sun zo burka, kuma kun san yanayin azumi, mai yiwa ko sai an sha ruwa za su zo. Suka ce to mu me yasa muka zo yanzu, zama za mu ta yi har sai an sha ruwa sannan kowa zai tafi? Sai suka ce, sai ta ce a'a, wasu su zauna, wasu kuma sai su tafi. Sai suka ce su ba wanda zai zauna tunda an riga an gama soya hanji, a rufe shi. In Allah ya kai mu gobe aka zo aka soya asalin naman, to a haɗa a raba kafin nan sun zo. Na ce to shikenan. Kafin mangariba suka gyara guri, duk abin da suka bata suka gyara, suka kama hanya suka yi tafiya su da mita cewa ba su zo ba, ga har yan ƙauye ma ba su zo ba. Ni dai na gum da baki na ban ce komai ba. To da suka tafi wace gari sai kanwar umman mu da ɗaya kanwata ta, su biyun da ya da kanwa, to sai suka zo. Da suka zo sai aka yi aikin. To da ya zo da daddaren ranar sunan da ya dawo, sai ce yan suna. Na ce na ce ka bar ni sai gori ake muni, ni ba ta ganin irin wannan sunan ba, ta tashin hankalin da muke da kai ya bai kamata ka ce dangin ka kar su zo ba. Ya ce ki zaki dawo da wani zancen da zancen da ya huce kenan. Sai na ce to shikenan, tunda ba su zo ba ai ba a fasa sunan ba. Sai ya ce to yayi gwara da kuka yi sunan ku. Sai na ce to yanzu ya za a yi da rabon namun? Ya ce gobe in Allah ya kai mu idan kuka soya, in kun ga dama ku bayar, in ba ku ga dama ba ku haɗa ku riƙe shi.
Ya ce.
Eh, sai na ce to shikenan. Da suka zo suka soya shi, dama bai yi zancen wani magi da gishiri ba, ni ma ban ƙara bi ta kan shi ba.
Kuka yi dai abin da ya
Eh, saboda hanjin da aka soya shi man ma har yawa ya yi masa. Shikenan da aka gama sai suka ce to su sun gama, ga azumi gashi an yi azahar ana ta jiran su su zo ba, yanzu ya za a yi? Sai na ce kawai ku raba. To akwai kwas yar gidan wannan gidan, to a kusa su take. To ashe ya je ya gaya mata, ya ce ko an aiko an kira ta kar ta zo.
Sai suka ce a je a kirawo wance, ita ta zo, ita ma ai dangin mijin ce, ta zo ta yi a gabanta. Da aka aika ta ce ga ta nan zuwa. Aka ƙara aikawa, ta ce gaskiya ita ta shiga kicin yau, ita ce da girki, ba za ta samu zuwa ba, kawai sai abin da za su yi. To sai aka ce ita wannan tsohuwar ta zo a yi, sai ta ce ita da ba dangin miji ba, ita fa auro ta kawai aka yi kuma ba ni da
A kira baba shine dangi.
Ni da auro ni kawai aka yi, ni ba zan zo ba. Sai kanwar mama namu ta je ta samu tsohon, sai ta ce me yasa kuke haka ne, ko da wata matsala ne? Au ita yadda ku bata gaya muku rashin mutuncin da take yi ba? Sai suka ce su ba wannan suka tambaya ba. To kun ce akwai matsala ne, ai matsalar za a gaya muku. Sai suka ce to shikenan, a gaya mana ko za mu iya warware ta. Wa ai wannan yar a sake ta kawai shine matsala, warwarewar matsala.
To.
Amma in ba haka ba, ba za a matsala ba za ta warware ba. Sai ɗaya sai ta ce a'a, su dai duk ba wannan ce ta kawo su ba, su sun ga ba haka ake suna ba, bai kamata a yi haka ba. To yar ku ita ta janyo komai. Shikenan sai suka fara, sai ya fara gaggaya musu duk yanda aka yi. Kawai tsohuwar mai ta kama kuka, wai haka jiya ma kan ku zo da na je na ce a ban yarinyar nan zan goya ta, da na ga ba kowa a ɗakin tana kuka, ta ce ba za ta bayar ba, kan in je in shafa wa yarta tsufa da mugun hali. Ina kuwa?
To.
Na ce tsakaninki da Allah kin ji ai kun ji irin rashin mutuncin nata. Wata kunya ta karya ta tsoho ko mun girman shi haka take. Sai an yi magana da cewa tsakaninka da Allah. Sai na ce shikenan, Allah yana sani yana gani kuma yana sauraron da abin da aka in an yi haka kika ce an yi, na barki da Allah. In kuma an yi na ce ba ai ba, ni ma ki bar ni da Allah. Ni ban son kwaran kwatsa ta faɗo miki.
Ta ce?
Eh, ni ba na son kwaran kwatsa ta faɗo miki. Ke dai ki je ke da halinki. Sai suka daka min tsawa suka ce wai ke me yasa haka ne? Sun ce ba da ke ake ba kina shiga. Sai ce to na ji za a yi min sharri ne. Sai to sharri yana fitowa ne a yi miki mana. To kun ji irin abin nata ko? Ita inda za a faɗa sai ta faɗa. Eh, sai suka ce to shikenan, su gaskiya ba za su iya ba. Kai suka babba shi haƙuri. Suka ce to ya za a yi dai da naman mu, su so suke a raba nama. Suka ce su yi diyan da suka yi. Shikenan sai suka je suka ɗauko kwanuka suka raba, suka ciccire duk wanda za su cirewa. Suka kai musu gaba ɗaya suka ɗauka. Sai kai ita yayar sai ta ce a'a, sai kanwar ita ma sai ta fusata, sai ta ce kawai a raba duk yanda ya kama a kai musu. Sai yayar ya ce a'a, a ɗauke shi gaba ɗaya da kwanukan a je gaban shi. Shikenan shi tsohon sai aka ɗauka sai aka tafi gaban shi. Da aka je aka ciccire aka ce to gashi ga nasu, ga na dangin shi yan ƙauye idan sun zo, ga na makota, ga na kaza, ga nawa, ga na miji. Sai suka ce to shi ya ce to shikenan duk a bar su sauran da nawa da namijin a kai su ɗaki, makota na makota a bawa ita wannan facalar tawa ta rarraba. Shikenan da ya dawo sai na ce masa ga naman sunan. Bayan ya gama ma zai kwanta, sai na ce me ga naman, ko ka tambayi naman. Ya ce to ai ji nake ba za a bani ba. Sai na ce me zai hana a ki baka? Sai na ce gashi. Da ya ɗauko me ya ce ajiye. Ya gama abin da zai yi sai ya kalle shi, wannan ne naman nawa? In yi wata kaza ina kiwata ta a rasa wanda za a bani sai wannan? Sai na ce ka ga kitsan can, ka san ni ba ci nake yi ba, gashi nan duk in kana so ka shanye. Sai ce kaza kaza ba za a ban nama ba sai wani kitse za a tattaro a bani. Sai na ce shi ma kitsen ba tattarawa aka aka baka ba, nawa ne a matsayin da ba zan ci ba ne. Shi ne zanda za ka ci tuwo sai ka ɗauka ka sa. Ya ce to ai sai kin ƙara yin tuwon ma baranta na haɗa ɗauki kitsen a saka. Sai na ce me kake nufi? Ya ce duk abin da kunnen ki ya ji. Sai na ce yanzu kana son naman ko baka so? Ya ce duk yanda kika yi. Kawai ni kuma sai na ɗauke naman na je na haɗe shi da nawa.
To.
Na haɗe shi da nawa.
To ai ba matsala tunda dai duk ɗaya ne ma kwa ke ci tare.
Shi kenan kin ga kwana 8 kenan, to washe garin na 9. Yau da yamman da za su tafi ranar da suka gama suyan naman, sai suka ce za su dora min ruwan wanka, ina garwatawa. Sai na ce a kuje na dora. Sai suka ce sai sun dora min, ai rage aiki ne. Sai na ce a'a. To daga nan ne ma sai ya fito tsohon sai ya ce duk bata gaya muku abin da yake faruwa ba ne, ku yan shishigi kun zo za ku dora wa mutane ruwan wanka. Sai kanwar maman ta yi to tunda kusa ba a dora ruwan wankan, me yasa ku bari aka soya naman? Shi ma ai babban murhu ne kuma babban kasko. Wai ai wannan nama ne, in ba a soya shi ba lallacewa zai yi. Sai ta ce to kenan mu kar ta yi wanka. To ita tunda so kuke ta lalace, shi kuma nama ba kwa son ya lalace. Sai ya ce to da alamun wannan ya ta ku ke ta yi a rashin mutunci. Sai ta ce ƙwarai da gaske aikin ya da gaji uwarta, ku da abin da aka ce sai kun ce wanda ba kwa so a zauna lafiya. To da ya dawo shi mijin nawa ya je ya gaishe su, sai yake gaya masa duk abin da suka yi. Sai ya ce shi ya gaji fa da zancen wankan nan, shi ya gaji. Sai ya ce to shi kenan, shi yanzu ya yanke hukuncin zan tafi gida, amma.
Da sharaɗin in na tafi ba zan dawo ba.
Ya ce.
Eh, shi tsohon ne ya ce da sharaɗin in na tafi ba zan dawo ba. Sai ce saboda me baba? Ya ce ko za ta dawo ba gidan nan ba. Sai daga neman mata wani gidan. Don ni na gaji da rashin mutuncin nan nata. Sai ya ce to shikenan. To shine da na zo, to ya ji haushin wannan maganan da suka yi da na bashi naman, sai muka kama wannan, ni ko sai na ɗauke, sai na je na gyara wa yarinya ta kwanciya ne kwanciya ta, na bashi a tsaye. Ya ci gaba da surutunsa, ni dai ban ce masa ba. To washe gari kwana 9. To sai shi mijin facalatawa ya ce ya rantse da abin da zai kashe shi ko a ɓoyen nan wance ta ƙara ɗora min ruwan wanka.
Ya gano?
Ya gano.
To.
Saboda wata ran ya tafi ta ɗora sai ya mantuwa sai ya dawo. Sai ce wannan ƙatuwar tukunyar me za a yi? Kawai sai yaron shi sai ce ruwan wankan anti wance ne. Kawai yana zuwa sai ya buɗe sai ya ga ruwan ne. To shi ne ran kwana na taran sai ya ce ya rantse da abin da zai kashe shi in har ta ƙara ɗora mun ruwan nan sai ya sake ta a aurenta.
Kai kai kai, a kuma ka ba zai yiwu ba, kin ga akan ran wata.
Shikenan sai ta ce ita kuwa ba za ta iya ba. Sai dai ya je ya gaya mani, sai ya zo sai ya kira ni, ya kirawo shi. Tunda duk ba ku da mutunci, an ƙi a gama zancen nan, kun ƙi ku bar shi. To na yanke hukunci. Ba dai wance ta goyi da bayan cewa lallai sai kin yi wanka ba. To shikenan, za ku tattara gaba ɗaya ku bar gidan. Tunda ke naki mijin ba zai iya sakin ki ba, ni zan sake ta. Sai ice a'a, ba zai taɓa yiwuwa ba, laifinta ba zai shafe ta ba. Sai ya je ƙofar ta ya ce ke wance kar ki ƙara ɗora mata ruwa. Sai ta ce to shikenan. Sai ya shirin sai ya tafiya shi. Ya ce mini kuma in na ga dama in ɗora, in na ga dama kar in ɗora. To sai na ƙara ɗora a ƙofar ɗakina. Na yi na safen tunda sai da rana ma ta yi, sannan yamma ma ta yi, sai na yi. To washe gari na 10, ranar kwanan mu 10 da safe na tashi da asuba zan hura, sai ce kar ki hura wutan nan. Ni daga yau na gaji, na gaji. Tunda da ke ba za ki haƙura da wankan nan ba, su ba za su haƙura da zancen ba za ki ɗora ba. To kawai ki tafi. Sai na ce ni kuma in har ba zan yi wanka a gidan nan ba, to sai dai in tattara in tafi. Ya ce ki tafin. Sai na ce to ba zan tafi ba sai an bani shaida. Dan ni ba zan je in yi jinya aure ba.
To,
Ina yi wa yarinyar wanka, ina faɗin haka. Da na gama mata yana kaina ya faɗa in faɗa ya faɗa in faɗa.
Ne da kuwa saba dai.
Eh, sai na shimfiɗe ta, sai ya ɗauke ta, sai na tafi in zubar da ruwan wankan nata. Na dawo sai yake cewa ga yarinyar shi nan in tafi, amma duk abin da ya same ta to wallahi gaba ɗaya dangina sai ya ƙarar da su a gurin shari'a, ko nawa muka mallaka sai ya ƙare. Sai na ce saboda me? I ga ta nan duk abin da ya same ta ki kuka da kanki ko a wanda kuwa ƙasa kike. Kawai sai na bincike ta, sai na ce ba ni ƴata. Sai na karɓe ta, na sa mata kaya, sai na goya ta, sai na ajiye ta kai. Zai ƙara ɗaukar ta sai na hana shi. Kawai sai ya ƙyale ni. Da ya ga za mu yi kokawa sai ya bar ni. Sai ya shirinsa, ya ba da ya ajiye kuɗin cefane inda yake ajiyewa. Kawai sai ya tafiyarsa. To ni kuma sai na shirya na sa kaya, na goya ta. Na kakkau da duk abin da na san zan amfana daga waje, na kai shi ɗaki, na rufe ɗakin, sai na tafi gida. To da na je gidan mu, to a lokacin ɗakin da babanmu take ɗaya ɓarin ya faɗi. To ta dawo gidan wata ƙawarta. To ban ma san gidan ba, sai kwatance aka yi mun sai na je.
To ke kin zo gida ma kin rufo naki ɗakin, kin zo na gida kuma ma ya faɗi.
Eh, to sai na zo.
Taɓeja.
To dama kuma da aka yi haihuwar an gaya min cewar ya faɗi ba sa gida. To sai na je gidan. Da na je
To ke yanzu dan Allah kin san wannan biki ririta ba kin zaman ki.
Da na je sai nake gaya a mata, na ce ga abin da ya ce, kin ji kin ji kin ji. To sai ita matar gidan sai ta haɗa ni da yaronta da budurwarta, yaron da kura, sai ta ce ku je da abin da kika san zaki amfana da naki da na yarinyar, ki je ku ɗauko a saurare shi kuma. To shikenan sai muka je. Da muka je ita jaririyar tana bayan ita wannan yarinyar. To ita ce ma duk mai kakkau da kaya, ni ina ɓangaren ita facalatawa. Sai take cewa bai kamata ki tafi ba, dan Allah kar ki tafi, ki ce musu su tafi. Sai na ce wallahi sai na tafi. Ke kaɗai ce kike ƙaunata wance. Kuma shikenan sai in ci gaba da zama. Sai na ce ke ma gashi nan har laifina yana ƙoƙarin ya shafe ki. Sai ta ce to tana ta haɗa kayan. Shikenan sai ta zo ita kuma tsohuwar. Shikenan tafiya za a yi, sai ta ce mata i tana ba kwasan ta ba dole ku tafi ba. To kawo jaririyar in gani, ta ce ba za a bayar ba. Shikenan sai suka gama haɗa kaya. Sai ta kira ni ta ce in zo mu tafi, sai muka taho. To da muka taho da ya dawo sai ya ga ɗaki da abu barkace, dan har gadon ma na ce a cire shi a tsatsai da abubuwan shi.
A jirkita da kare aka jirkita.
Eh, to sai da ya dawo sai suka gaya masa, ya shiga ɗaki ya gani.
Ta ce wai har ni ma nake cewa yarinya nan tana bayan wance, wai a bayana. Wai na je zan shafa kanta kawai ta wani bige min hannuna.
Ita in ji tsohuwa.
Eh, ita in ji tsohuwar, wai kan in taɓa ta. Ta ce haka ta ce ita ce to shikenan. Sai tsohon ya ce ka gani, in kana son ka ci gaba da zama a gidan nan ka saki yarinyar nan. In kuma ba haka ba to wallahi ko da za ta da ka ni ba mata inda za ta zauna, ni ba za ta ƙara zaman min a gida ba. Sai ya ce to shikenan. To ni kuma nan da na zo a ranar raina ya ɓaci ya ɓaci kawai sai iska ta ta tashi. Nan ma dai rai ya ƙaƙƙara ɓaci, suke ta faɗin abubuwan da bai kamata ba. Da har wannan laya waye asiri aka yi min shi bayan ita wannan matar ta karɓe ta, to ƙara rufe ta aka yi, aka je aka ci gaba da sa ta a wani murhun. To shine duk ranar da ta yi zafi to haka za mu ji zuciyoyinmu sun yi zafi. To sai ita matar gidan da ke ta ce to yanzu ya za a yi, yarinya daga fara aure bai kamata a ce an rabu ba auren nan. Ki sa a yi taimako ta samu ta koma gidanta ko da ma ba wannan gidan ba ne. To shi ma ya ci alwashin ba zan koma gidan shi ba, ni ma na ci alwashin in dai wannan gidan ne na haƙura da auren gaba ɗayan shi. To kwanan mu biyu kawai sai gashi da mangariba. To yana zuwa sai ya ce a kira ni, sai na ce ba zan je ba. Sai ita maman na mai ta ce ki je, ko me zai ce miki karki magana, dan Allah dan Annabi na roƙe ki. Na ce ba zan yi ba, ko me zai ce karki yi. Tana baya na yarinya sai na kunce ta, ta ce a'a ki je, in ya ki bashi ita ki kunce ta ki bashi, in bai neme ta ba ki bar ta. Sai na ce to shikenan, sai na fita. Da na fita na yi ban yi sallama ba, yayi sallama sai na ansa, sannin ki da zuwa. Na ce shine ya kawo ka? A'a, zuwa ne in gode miki da duk abin da kika yi min, na gode na gode, Allah ya saka miki da alkhairi. Na ce iya wannan ne? A'a. Sai na ce to faɗi abin da ya kawo ka. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Na ce me yasa kake bani haƙuri? Na san wasu guraren duk ba a kyauta miki ba, ko da ke ma kin yi rashin kirkin ke ma ba a kyauta miki ba, amma ki yi haƙuri. Sai na ce ba kai ne mai cewa yarka da abin da ya same ta ba in kuka da kaina? A'a, na janye wannan kalaman, Allah ya raya ta, ni dai ki yi haƙuri. Sai na ce to ka gama? Na juya zan fita, ya ce a'a. Sai ya zaro hannun shi a aljihu sai ya miƙo min ungo. Na ce meye wannan? Ya ce na sake ki.
Wannan zamani mutuwar aure ta yawa, yaya za mu yi?
To.
Na ce to shikenan. Na karɓa, na juya zan tafi sai ya ƙara kira na. Na ce wai me? Baba na sake ki mun rabu ne har abada ba. Ki yi haƙuri na ɗan wani lokaci ne. Na ce to na ji. Sai na tafi. Ina zuwa sai na tsaya a soro. A soron gidan sai na duba na ga ya min saki ɗaya. Sai na shiga. Sai yake ce musu to ku da kuke shirin ma za ku je wani guri. To gashi nan ma Ga takarda nan ya kawo.
Neman taimako.
Kun ga kenan. Na ce wallahi zafin da zuciya ta take yanzu har na ji ta yi sanyi.
To.
Sai suka ce a waƙa ne? Na ce i. To sai suka yi ta mun faɗa ni bani da hankali, ai bai kamata ba. Ya za in so mu rabu? Shikenan. To akwai ɗan uwan babanmu da yayan namu, sai kwana ɗaya ran da ya kawo sakin. To kin ga tunda ba gidanmu ɗaya ba, ba su sani ba. Sai washe gari su kuma sassafe sai suka tafi can gidan. An gaya musu da na zo, to sai suka tafi su kuma su je a yi sulhu. To suna zuwa sai suka tarar cewar ai na ma kwashe kayana saura ɗan kaɗan, shi kuma ya kai min takardata da daddare. Sai suka ce ai bai kamata ba, me yasa tun fara ba a kirawo ba? Sai shi mijin nawa sai ya ce ni na gaya wa baba zan je in same ku a matsayin ku na wakilanta, ku zo a yi magana, zance a daina yin shi da mata, a yi zancen maza, ku ja mata kunne, ni ma a ja min kunne inda duk ban yi daidai ba. Sai baba ya ce ba duk ba sai na yi wannan ba, tunda dai duk ba da mutunci yarinya nan kawai in haƙura da ita.
Ya gaya musu.
I, ya gaya musu. Sai shi baban nashi sai ya kama kuka, yanzu ni za mu yi abu da kai a gaban dangin matarka ka tona min asiri? Sai ya ce baba magana gaskiya ce za a yi ta, shi yasa ni duk an yi kaza an yi kaza, na san tana da laifi amma ita ma na san an mata. Tun fari bai kamata a hana ta a ce ba za ta yi wanka ba, ko me ta yi tana da hujjarta, tunda in ta ku ce ba haka ya kamata ku yi ba. Shikenan ya ce to shikenan yanzu dai ba ka sake ta ba? Yan uwan na da iyayen na suka ce, ya ce iya sake ta jiya na kai mata takardarta. Ce to shikenan shikenan. Sai suka to ya ce amma in an huce an yi haƙuri za a zo a zauna. To bayan wata ɗaya na ci gaba da goyon yarinyar nan har ma na yi 40. To kawai sai ya zo sai ya aiko sai ce a bashi ita ya ganta. Na ce ba zan bayar ba. To sai ya turo ya ce in yi haƙuri in koma. Sai na ce ni na yi haƙuri har da shi ma har da auren shi duk na yi haƙuri da su. To sai je ya samu magabatan na ya ce in yi haƙuri In dawo. Sai na ce shikenan, zan yi haƙuri. Komai da nake mai shi ma ya yi haƙuri, na ji zan daina.
Mm.
Amma ni da sharaɗin ba zan zauna a wannan gidan ba.
Wannan gidan ba.
Ko mun ƙanƙanta gidan da zai je ya nema min, ɗakin da zai nema min. Ko mun lallacewa shi wanda ya fi wannan lallacewa. Na ce tun ranar da na je aka sassaƙe ƙofar nan har yanzu har na baro gidan ba a gyara ta ba.
Mm.
A haka haka ruwan saman ana yi sai dai in tattara shi har sai an ɗauke in ba na son ya shiga min ɗaki.
Tukunna?
Na ce duk amma ba a gani ba a ga ƙoƙari na ba.
Eh.
Na ce to ba zan koma gidan ba. Sai ya ce ai za a gyara miki. Na ce ba na so, ni gidan ne ban na so, ba zan koma ba. Ni zan yadda daga nan har shekara 10 kai ta tara kuɗin da zaka kama min wani gidan amma ba wannan gidan ba. Shikenan ya ce to shikenan. To sai da ya je ya gaya musu, sai shi ma baban ya ce ai shi ma dama baya son ya ci gaba da ƙara zama da ke a wannan gidan. Sai ya ce masa to kai tunda baka da mace kuma ga gida da mata, mata ƙanin ka bai kamata ka dinga shigowa ba. Don haka kai ma yanzu ka tattara kayanka ka bar gidan.
To, mu ma za mu tattara namu mu ba wa lokaci gurin zama a tara a shiri na gaba.